Wannan ita ce asalin hirar da aka yi da Ɗan Bilki Kwamanda lokacin da ya hirar da ta kai ga sanadin shigarsa gidan Ɗan Kande. Ita dai wannan hira dai tana da tsaho, sabida haka idan mai sauraro ya saurara zai ji yanda Ɗan Bilki Kwamanda ya rinƙa faɗan abubuwan da in dai kai mai mulki ne ba za ka so a ce ta faru ba. Sannan kuma idan kai masoyin jihar Kano ne ba za ka so a ce ta faru ba. Sannan kuma idan ka kalli hirar za ka ga menene Ɗan Bilki Kwamanda yake so ya fito da shi fili. Sabida haka ne bayan an yi nazarin hakan ta kai ga wasu sun kama shi, inda aka kai shi gidan Ɗan Kande, wanda kuma a yanzun yana jiran shari'a ne, inda za a zo a tattauna yanda za ta kasance ko menene dalilin da ya sa Ɗan Bilki Kwamanda ya yi wannan maganar a jihar Kano. Bayan yin maganar tasa dai mutane da dama sun tattauna a kai, inda kowa yake faɗan albarkacin bakinsa, inda wasu suke cewa ai ya tsage gaskiya ne, inda wasu kuma suke cewa tabbas wannan mutum mai shekaru kamar nasa babu dalilin da zai sa ya dinga yin wannan maganar kuma a kafafen yaɗa labarai, musamman ma gidan rediyo. Sannan kuma ga bidiyonsa ana haskawa. Idan aka bar mutane suna ci gaba da irin wayannan abubuwan, ya zama kamar ba mulki ake yi ba kenan. Amma dai duk da yana da 'yancin faɗa albarkacin bakinsa na dimokuraɗiyya, bayan da za a yi ka hana shi. Sai dai idan kuma ya faɗa ɗin, abin da zai fito baya shi ne bai sani ba. Wannan ta kai ga an kama shi an kai shi ajiya, inda daga baya kuma za a ji yanda za ta kaya a kotu. Ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshensa, inda za ku ji yanda za ta kasance da Ɗan Bilki Kwamandan. Ku saurari wannan hirar ta Ɗan Bilki Kwamanda, inda za ku ji abubuwan da yake faɗa, kuma shi zai kai ga bayan ka ji ka ga ya za ka yi naka alƙalancin bayan kana zaune.
Sakona na farko da abin da nake kira, lalle mu haɗa kanmu a jam'iyya. Kuma muna kiran 'yan jam'iyya da aka saba wa su zo ana ba su haƙuri. Su zo a yi jam'iyya, su zo mu gina jam'iyya, domin dan tuwon gobe ake wanke ƙwarya. Idan Allah ya kai mu, za mu karɓi jama'iyyar mu, domin ba wata jam'iyya da take da rai a Kano irin APC. Duk masu hankali, masu tunani, masu basira, masu kuɗi, masu mutunci, malamai masu mutunci da talaka masu mutunci duk suna cikin jama'iyyar APC. Amma marasa mutunci, kangararru, waɗanda ba su da ladabi, ba su da biyayya a siyasa suna cikin jama'iyyar NNPP. Tawagar Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Tawagar da ba su da mutunci, ba su da adalci a siyasa. Don haka ina so in tabbatar da al'umma, yanzu muka fara adawa da gwamnatin jihar Kano. Ba wanda ya isa ya hana mu, ba za mu yi adawa da ita ba. Kowa ya shi, duk girman sa, duk isarsa, duk barin kasarsa, za mu kalubalance su tun daga kan shi wannan Rabi'u Kwankwaso ɗin. Rabi'u Kwankwaso ba mutunci gare shi ba a siyasa. Rabi'u Musa Kwankwaso butuli ne a siyasa. Har na yi mamaki wai har aka zo aka tsorata Bola Tinubu wajen Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin ya bani mamaki. Matsoraci a siyasa, ina zazzarewa mutane.